Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Kotun Koriya ta Kudu ta dawo da Firaminista kan mukaminsa na muƙaddashin shugaban ƙasa bayan tsige shi da majalisa ta yi. A yau Amurka za ta tattauna da wakilan Rasha a ƙasar Saudiya a yunkurin Trump na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A Najeriya, jam'iyyar SDP ta yi watsi da yunkurin haɗaka tsakaninta da sauran jam'iyyun adawa da nufin tunkarar zaɓen 2027.
Mu ba za mu yi maja ba maganan haɗewa, because haɗewa yana da ƙa'idodi. In kuma ba za ka iya cika wannan ƙa'idodin ba, wata fitina ne ta kanta. Mu a NWC muka ce babu maganan maja.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske kan kashe askarawanta a wani harin kwanton ɓauna.
Wasu 'yan bindigar da suka kwantan ɓauna, wannan lamari ya yi sanadin kashe askara mutum shida tare da 'yan sa kai mutum huɗu waɗanda aka yi jana'izan su jiya Lahadi da safe.
To da farko zan fara da labaran duniya. Kotun kundin tsarin mulki ta Koriya ta Kudu ta yi watsi da matakin tsige Firaministan ƙasar Han Duck-soo. Matakin na nufin Mr. Han ya dawo matsayinsa na shugaban riƙo. Kotun bata samu hujjojin da ke tabbatar da yana da hannu a dokar soji da shugaban ƙasar Yoon Suk-yeol ya ayyana ba a Disamba. Majalisar ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige Mr. Han ne duka mako 2 da maye gurbin shugaban ƙasa wanda shi ma aka tsige. Mr. Han ya yi maraba da hukuncin na kotun.
우리 모든 국민들은 이제는
Mr. Han kenan ke neman haɗin kan ƙasa, inda ya ce bai kamata bambancin siyasa ya raba kan ƙasar ba. 'Yan sanda sun yi gama da masu zanga-zanga a sassan biranen Turkiyya dare na biyar da ake ci gaba da zanga-zangar adawa da matakin gwamnati na kama magajin Santambul Ekrem Imamoglu. Dubban mutane ne suka fito zanga-zangar bayan an tuhumi Mr. Imamoglu da rashawa. Shi ne babban mai hamayya da shugaba Erdogan. Babbar jam'iyyar hamayya ta CHP ta ayyana Imamoglu a matsayin ɗan takararta a zaɓen 2028.
Protesters defied a government ban and
Wakiliyar BBC ta ce masu zanga-zangar sun bijirewa haramcin gwamnati, amma 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa kwalla da ruwan zafi domin tarwatsa su. Gwamnatin Turkiyya ta toshe ɗaruruwan shafukan mutane na sada zumunta. Sabon Firaministan Kanada ya ce zai nemi goyon bayan jama'a domin tunkarar shugaba Donald Trump. Makani ya ce kakaba harajin da Mr. Trump ya yi da kuma barazanarsa ta mamaya sun kasance babbar barazanar da Kanada ta taɓa fuskanta a tarihi. Wannan dai shine karan farko da tsohon ma'aikacin bankin wanda ya gaji Justin Trudeau a matsayin Firaminista makonni 2 da suka gabata zai fuskanci masu zaɓe. Kurajen ra'ayin jama'a ta nuna jam'iyyarsa ta Liberal ta samu tagomashi bayan barazanar Washington. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Ukraine ya ce sun yi tattaunawa mai ma'ana da Amurka a ranar Lahadi kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin ƙasarsa da Rasha. A saƙon da ya wallafa a kafar sada zumunta, Rustem Umerov ya ce tattaunawar da aka yi a Saudiya ta shafi muhimman batutuwa da suka hada da ɓangaren makamashi na Ukraine.
Bringing the Ukraine war to an end is not quite as simple a business.
Wakilin BBC ya ce kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba abu ba ne mai sauƙi kamar yadda Donald Trump yake tunani. A yau ne wakilan Amurka za su yi zama da wakilan Rasha, kuma tun da farko Rasha ta yi gargaɗin cewa tattaunawa ta mai tsauri ce. Jami'an Hamas sun shaida BBC cewa an kashe wasu shugabannin ƙungiyar a wani harin Isra'ila a asibitin Nasir a kudancin Gaza. Ismail Barhum, shugaban kula da harkokin kuɗi na ƙungiyar, yana jinya a asibiti sakamakon raunukan da ya samu a harin da ya ritsa da shi kwanaki 4 da suka gabata. Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan shugabannin Hamas. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana shirin ƙaddamar da sabon farmaki, tana mai cewa za ta ƙara tura dakaru zuwa Gaza. Ta wallafa hotuna da ke nuna tankokin yaƙi a kudancin Isra'ila da kuma dubban sojoji suna shiri. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, kotun kundin mulkin ƙasa a Koriya ta Kudu ta yi watsi da tsigewar da aka yi wa Prime Minister Han Duck-soo tare da mayar da shi kan mukamin mukaddashin shugaban ƙasa.
Alƙalan kotun sun yi watsi da tsige shi ne da gagarumin rinjaye. Zai karɓi ragaman mulki daga ministan kuɗi wanda yake riƙon ƙwarya tun bayan gurfanar da Mr. Han gaban kotu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Yayin da yake shirin sake ɗarewa ragaman mulki da safiyar yau, Mr. Han ya yi maraba da abin da ya kira hukuncin adalci daga kotu. A bisa hukuncin dai, Mr. Han ya ci gaba da zama Prime Minister kuma shugaban riƙon ƙwarya na Koriya ta Kudu. Da yake jawabi ga 'yan jarida bayan komawarsa fadar gwamnati, Mr. Han ya yi kiran samun haɗin kai domin ciyar da ƙasar gaba.
우리 모든 국민들은 이제는 극렬히 대립하는 정치권에 대해서 그러지 말아야 된다는 목소리를 확실하게 내고 있다고 생각합니다.
Ya ce, ina da yaƙinin cewa yanzu mafi yawan 'yan ƙasarmu suna kira da babban murya cewa bai kamata mu bari matakan siyasa su raba kanmu ba.
이제는 좌우는 없다고 저는 생각합니다.
Ina ganin a yanzu babu sauran batun wanda ya yi daidai da kuma wanda ya tafka kure.
오로지 우리나라가
Abin da ya fi dacewa shine yadda za mu ciyar da ƙasarmu gaba.
위로 앞으로 발전하는 것이 정말 중요한 우리의 과제다.
Kotun kundin mulkin ƙasar dai ta ce bata samu wata shaida cewa Mr. Han yana cikin taron majalisar ƙasa da ya amince da ƙaƙaba dokar soji ba, wadda shugaba Yoon da aka dakatar ya sanar a cikin watan Disamba, lamarin da ya jefa ƙasar cikin dambarwar siyasa mafi muni a tarihinta. Majalisar Dokokin ƙasar dai ta kaɗa ƙuri'ar tsige Mr. Han kusan watanni 3 baya, saboda ya ƙi amincewa da naɗin wasu alƙalai uku da majalisar ke neman su saurari shari'ar shugaban ƙasar da aka dakatar.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To a Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske kan kashe wasu dakarun tsaron jihar da ake kira Askarawa a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai. Gwamnatin ta ce askarawanta shida aka kashe da wasu 'yan sa kai huɗu a harin, waɗanda aka yi jana'izar su a jiya Lahadi. Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan jihar, kuma ga ƙarin bayanin da ya min.
Kamar yadda lamar rahotanni suka zo daga jami'an tsaro ga gwamnati, shine a daren Asabar an samu rundunar gamayyar jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin sojojin Najeriya sun yi wani aiki a wani daji da ake ce ma dajin Sunke a ƙaramar hukumar Anka, inda suka samu nasarar tarwatsa na sansanoni na 'yan bindiga, suka kashe da dama, suka ƙwato makamai ciki har da motoci masu sulke. To a hanyar dawowa akwai wani waje da ake ce ma Bagega, sai wasu 'yan bindigan da suka kawo ma waɗannan 'yan bindigan da aka tarwatsa ɗauki, sai suka yi kwanton ɓauna, sai suka buɗe musu wuta. Wannan lamari ya yi sanadin kashe askarawa mutum shida tare da 'yan sa kai mutum huɗu waɗanda aka yi jana'izan su jiya Lahadi da safe. Akwai askarawa mutum biyu waɗanda ba a san wani hali suke ba saboda ba a gansu ba, sannan akwai ɗan sa kai ɗaya wanda shi ma ba a san wani hali yake ciki ba don ba a gan shi ba.
To kamar a kwantan ɓaunar sun yi musayar wuta ne har ta kai ga kisan su jami'an askarawan da 'yan sa kan?
Ƙwarai kuwa, da yake ka san 'yan bindigan shaiɗanun mutane ne kuma matsorata, ba su iya harbawa lokacin da sojojin ke wucewa ba, sai da suka bari 'yan sa kan da askarawan sun zo sannan suka buɗa musu wuta. Kuma ba kawai sun buɗa musu wuta sun kashe su ba ne, an yi musayan wuta tsakaninsu da 'yan bindigan. Ko da sojoji suka juyo da suka ji harbi, 'yan bindigan sun gudu sun bar wurin.
To kamar wani hali ake ciki game da waɗanda ka ce sun ɓata, shin kamar an tafi da su ne ko a'a ba a ga gawar su ba ne?
A'a, babu tabbacin menene ya faru da su. Wasu na cewa an kashe su ba a ga gawawwakin ba, wasu kuma na cewa an tafi da su. Amma da tun a lokacin jami'an tsaro sun koma waɗannan dazukan a domin ganin waɗannan mutane uku wani hali suke ciki, don ganin an kai musu agajin gaggawa.
To amma hakan ba yana nuna cewa duk da nasarar da ake kirara ana samu cewa har yanzu matsalar nan babba ce a Zamfara ta tsaro?
Gaskiya ba za ka kira ta babba ba in ka kwatanta da 'yan daga inda aka fito. Ko abin da ya faru jiya ai tsautsayi ne, kuma wannan abin da suka aikata na kwanton ɓauna ya nuna maka cewa an ci ƙarfinsu kuma ana kan cin ƙarfinsu, an yi galaba a kansu, sun koma abin da ake kira a sari kanoke, wanda matsoraci ne ko a yake wannan. In ka kwatanta da a baya yadda 'yan bindigan ke cin karensu babu babbaka, amma yanzu ba su iya ma fitowa, sai dai su zo su laɓe a ƙasan dutse su kai farmaki. Kaga ko wannan ai ko a haka.
Akwai an samu nasara a jihar Zamfara.
Suleiman Bala Idris kenan mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara. To kafin mu sake komawa Najeriya, bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar 'yan jaridu da ke fafutuka kan ruwan sha ta kira wani taro domin tattaunawa kan abin da ya shafi matsalar ruwan sha a ƙasar. Yayin wannan zama, masu ruwa da tsaki kan fannin na ruwa za su lalubo shawarwarin da za a gabatarwa hukumomin ƙasar don ganin an magance matsalolin da mafi akasari mazauna yankunan karkara ne suka fi shafa. Usman Dambaji shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Tchima Illa Issoufou.
Mutum ɗaya saman biyu bai da ruwan sha, ana cikin wahala iri-iri na ruwa. Cikin wani ƙuduri da CNSP ɗauka na ya sa ruwa ya zamanto inci ne a ɗan adam, ya kamata kowa ya kawo contribution shi don a samu talakawa da suke wahala a cikin karkara su fasa wannan wahala. Ya za a yi a samu ruwa ya ishe kowa? Yau wannan abin ya zama matsala a duniya gaba ɗaya. Gwamnatoci da ƙungiyoyi ya kamata su gama kansu a kawo ruwa. To me ke ka matsala? Sai muka ce a ya kamata ma a ce masu ilimin kimiyya na sama ruwa su kama jikinsu su gaya ma gwamnatoci me ake ciki.
To kamar ina ne kuka hango matsalar ko gazawa ta samawa talaka ruwan sha tsaftatacce?
Sai in ce masu ilimin kimiyya na ruwa sun haɗi a saman wannan gwagwarmaya, tunda sun kasa tashi yadda kowa ke gwagwarmaya ya tashi huddo saktakin shi, sun kasa yin abin da za a kama. Tunda yau na imani inda za a tashi a kai ma shugaban ƙasa wannan matsala, a ce mishi ga abin da 'yan Nijar suke ciki, wallahi zai kawo, na san zai kawo sauƙi a cikin wannan tafiya ake ciki. To mutane ba su magana, ba a san me ake ciki. Kowa yana nan kara zube, wahala ake sha. Mutane da ba gani mata ke wahala a cikin wuni, mace ta yi awa 20 neman ruwa a gida, wannan bai yi ba. Kuma ruwa shine ci gaban duniya, shine ci gaban ɗan adam. Ga ƙaramin misali, yau a karkara ana cire ruwa a gidan likita, babu ruwa a lakwal. Ya za a yi aihu babu ruwa? Ya za a yi yaro je makaranta yaro 1000 babu ruwa? To wannan matsalolin ne muke so su ma a san yadda aka gwamnati a kare su da taimakon masu hannu da shuni.
To waɗanne hanyoyi ne kuke ganin ya kamata a bi don magance matsalar rashin ko kuma ƙarancin ruwan sha?
Maganin matsalar ruwan sha, matsala kamar da na gaya, tana tare da masu ilimin kimiyya na ruwa. Ya kamata su ja hankalin gwamnati, su gaya ma gwamnati ga abin da ake ciki. To kowa tsoro, mutane ba su iya ɗaukar takarda a je a kai ma shugaban ƙasa ko gwamnati a ce ga abin da ake ciki na wahala. Ai na gaya maka nace na imani idan za a tsaye da shugaban ƙasa yau a ce mishi ga abin da ake ciki, ga wahalar da ake sha a karkara, wallahi zai ɗauki wani ayar doka wanda zai bar dama a samu sauƙi a cikin ƙasa. To mutane ba su yi.
Ana ganin kamar akwai matsala ta rashin biyan kuɗaɗen ruwan kansu.
Shi ruwa abu biyu kasu ya rabu. Akwai ruwa da ake ba da a cikin birane wanda kamfanin ruwa ke badawa, an wata ya mutu ku biya facture. Akwai ruwa na karkara wanda aka ba hukumomi na gundumomi kamar na komin su ba da ruwa a dashi. To cikin da ake cikin nan na maraya, gwamnati ya ɗauki ayar doka da ya sa kamfanin wannan da yake yan wasu ƙasa da suke jiran shi an maido shi gida. Yanzu can karkara suke ganin arka ne tunda 'yan kasuwa ne ke sa musu ruwa. Nan a maraya meter cube litir 1000 da muke sha dala 27 ne muke biya. Sai mun sha haka kamar kimanin litir 10,000 tukwanin mu shiga kuɗin da ya 27. Kenan gwamnati ya yi ƙoƙari. To nan ma akwai matsala. Dokar da gwamnati ya ɗauko talaka, ni da nake ɗan hali ta shahe ni. Kenan bai kamata in ci galiman wannan ba tun ina da halin biya. Talaka ne kamata wanda bai da halin biya ya ci wannan galima. To talaka idan ba ya samu ba famfo a gidan shi bai wa ci wannan galima. Talakawa su 10 su 20 suke haye gida. Kenan an aka tashi a wata kuɗin da za su biya ya kai shiga 40, ya kai shiga 50. Kenan gwamnati da ya hudo doka saboda talaka, talaka bai ci amfanin ta ba.
Usman Dambaji kenan, shugaban wata ƙungiyar 'yan jarida a jamhuriyar Nijar. Yanzu a Nijar ɗin ƙarfe 7 ne saura kusan 16, haka ma a Najeriya. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a bbchausa.com. To tun a farko kun ji a yau Amurka za ta tattauna da wakilan Rasha a ƙasar Saudiya a yunkurin Trump na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. To madalla, idan muka sake komawa Najeriya, daidai lokacin da jam'iyyun hamayya ke yunkurin haɗewa waje ɗaya, wato domin tunkarar zaɓen 2027. Ɗaya daga cikinsu, wato jam'iyyar SDP, ta ce babu hannunta a ciki. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Alhaji Shehu Musa Gabam, shine ya bayyana hakan a hirarsa da BBC.
Wannan na zuwa yayin da ake ganin tagomashin jam'iyyar ta SDP ya ƙaru sakamakon sauya shekar da wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar ke yi zuwa cikinta. A cikin hirar, Haruna Shehu Tangaza ya fara da tambayarsa yadda suka ji da shigar da mutane ke yi zuwa cikin jam'iyyar a baya-bayan nan.
To, na farko dai ka san jam'iyya ita take tsara al'amuranta ta siyasa wanda zai jawo mutane cikinta. Kuma Allah sai ya kawo wani lokacin da muna cikin wanda muka kafa jam'iyyar PDP tun tana G7, lokacin ina mataimakin marigayi Alhaji Abubakar Rimi. So muna da experience na kafa jam'iyya da yadda za a gudanar da jam'iyya da yadda za a ba al'umma su shigo su nemi su yi takara da biyan buƙatar cikin al'umma. Kuma mun san kurakuran da PDP ta yi, muna ganin kurakuran da APC take yi. Da muka bar jam'iyyar PDP, abin da ke gabanmu shine ya za a yi mu kafa jam'iyya wadda duk Najeriya za a ce ba taɓa yin irinta ba. Misali kamar jam'iyyar NPN wanda za a ce tana da supremacy, tana da ƙarfi na party wanda za ta kira shugaban ƙasa ta ce mishi ga manifesto na party, ga manufofin yadda party take so a yi aiki.
Ya zama na jam'iyyar ita ce sama ga duk wani mai riƙe da mukamin siyasa a maimakon yadda lamarin yake yanzu cewa jam'iyya tana aljihun shugaban ƙasa ko aljihun gwamna a jiha.
Ita ce sama da kowa. In ka tuna lokacin Shagari, Yawwa, In ka tuna lokacin Shagari, chairman na NPN, Shagari ba zai ma iya kiran meeting ba sai chairman na NPN ya zo. Chairman shugaban ƙasa sai ya zo ya zauna kafin chairman ya zo ya zauna. In ka duba ANC na South Africa, partin tana iya cire shugaban ƙasa ta sa ya resigning. Shi yasa suka yi nasara wannan shekaru. Because party ta san koke-koken al'umma daga ƙauyuka zuwa birane zuwa sauransu, matsaloli na asibiti, na hanya, duk party ne ta sani. Party take da mutane har zuwa polling unit level wanda take jin koke-koken al'umma. So in party bata fito da manifesto yadda za a gyara ƙasar nan ba, shugaban ƙasa da zai zo ba zai iya sanin abubuwan ba. To in kuma bai bi manifesto ƙa'idodin da ake so a yi ba, zai kawo wasu abubuwan da ba sa cikin tsari, ba shine damuwan al'umma ba, sai mu faɗa abin da muka faɗa ciki yanzu. So mu da muka zo mun yi canje-canje da yawa a constitution ɗinmu. Muka tabbatar da cewa na farko maganan cin hanci, wani ya biyo ta baya zai sayi fom, alal misali fom ɗinmu 10,000 ne, amma kafin ya sayi fom ɗin sai ya kashe wajen 100,000. Kaga wannan zalunci ne, mu ba mu da wannan a nan. Da za ka sayi fom ɗinka za ka sa kuɗin fom ɗinka a party account, ka zo ka karɓi fom ɗinka, ka je ka cika ka dawo da shi. To wayannan canje-canje mun yi shi da yawan gaske. Na biyu, mun ga matsifan ta faɗa a PDP da APC, sai ka ga ward chairman ya je an ba shi ko 10,000 ko 20,000, ka ga mutum da kimansa da mutuncinsa an ce an kore shi a jam'iyya daga ward ɗinsa. Mu ba mu da wannan a cikin tsarinmu na SDP.
Kun hana wannan ya faru a SDP.
Mun hana wannan gaba ɗaya. Babu ward chairman, local government chairman ko state chairman da zai kori wani. In akwai matsala da mutum, abin da ward chairman zai shine ya rubuta wa local government chairman, ya ce ga matsalolin nan. Local government chairman su yi ƙoƙari su warware matsalolin. In local government chairman ba su iya ba, sai su rubuta wa state. State in ba su iya ba, sai su rubuta wa zone. In zone ba su iya ba, sai su rubuta wa NWC, su ce ga abubuwan da ke faruwa, ga abin da muka ga abin ya gagara. So convention ita ta ba NWC power wanda tana da ƙarfi ta dakatar da mutum, tana da ƙarfi ta kori mutum, tana da ƙarfi ta rushe jam'iyya a state, tana da ƙarfin ta sa caretaker committee saboda a dawo da sanity da discipline a harkan siyasa a ƙasa.
To muna maganar yadda kuka ji da shigowar da mutane manyan 'yan siyasa suka fara a cikin jam'iyyar ku, ya kuka ji?
To kasan wasu daga cikinmu muna hulɗa da manyan mutane a ƙasar nan for a very long time. Amma dai abun alfahari ne a ce ba wai manyan mutane kawai ba, amma wanda suka yi abun tarihi a lokacin da Allah ya ba su ikon mukami ko aiki, ba fatin da ba ta yi alfahari da irinsu ba. Na farko Malam Nasiru da kai magana a kansa, kowa yana da tarihin shi, ba kowa zai so shi ba, akwai kowa yana da nashi matsaloli a rayuwa. Duk yadda kake wani zai so ka, wani ba zai so ka ba. Amma dai a aikace ka ba mutum aiki ya je ya maka, Nasiru yana daga cikin ɗaya a ƙasar nan. So saboda haka duk jam'iyyar da zai shigo, jam'iyyar za ta karɓe shi da mutuncin shi da darajarsa saboda yana da tarihi.
Don haka SDP ta yi maraba da shi kenan.
Mun yi maraba da shi sosai, kuma mun faɗa a rubuce, mun faɗa wa 'yan jarida, Mun yi marhaban da shi, kuma ɗanmu ne, kuma za mu kare shi, kuma duk abin da ya shafe shi ya shafe mu.
A daidai lokacin da yake sauya shiga zuwa jam'iyyar ku, kamar bayanai na nuna cewa akwai wasu ma manyan 'yan siyasar tafe a cikin wannan jam'iyyar taku. Kawo yanzu kun fara samun wani tayi a hukumance daga wasu manyan 'yan siyasa da za su shigo SDP?
Da yawan gaske, sai dai ba zan faɗi sunayensu ba. Ai ko wani shi Malam Nasiru ma, saboda ƙarfinsa ne da girmansa ya don kofe waɗansu. Maganar da nake maka, ina da over 200 resignation letters.
Mutum 200.
Mutane, wasu former ministers, wasu governors, wasu abin da wanda suka yi resigning a state ɗinsu across Nigeria.
A jam'iyyun da suke.
A jam'iyyun da suka shigo jam'iyyar SDP. Muna da resignation letters ɗin.
Amma ba su sanar ba a hukumance.
Sun shigo officially, sun shigo jam'iyyar SDP. In ka karanta jaridu ma za ka gan sunayensu da yawa wanda suka shishigo. Amma da yake lokacin da shi malam ya shigo, kusan kwana 2 ne tsakani suka shishigo, so labarun malam sai ya danne labarin duk sauran wayanda suka shishigo din. Yanzu bayan azumi za ka ga al'umman da za mu yi ta karɓa a ofis. Ko jiya mun karɓi al'umma a ofis ɗin Jiya ma mun karɓi al'umma parties guda huɗu da suka zo, muka karɓe su a ofis ɗin nan.
Wasu na nan tafi kenan.
Akwai wanda kuma suka ba da ma ofis kyauta, kamar a jihar Borno. Mun karɓe su jiya da offices daga jam'iyyu ma guda huɗu. Kamar a Niger akwai jam'iyyun da gaba ɗaya sun yi collapse. Muna da state da yawa wanda sun yi ta collapsing into SDP. Abu ne na Ubangiji wanda Allah in ya kawo lokacin ba abin da wani zai iya. Ba ƙarfi na ba ne, ikon Ubangiji ne.
To zaka ga a bisa abubuwan da suka faru a baya, idan jam'iyya wasu suka shigo, musamman manya masu kumbar susa, to za su nemi su ma su samu mukamai da su da yaransu a jam'iyyar da suka shigo sabuwa kenan. Akwai wani tsari da kuke da na rabon iko da waɗannan manyan 'yan siyasa da ke tururuwa zuwa cikin jam'iyyar ku?
Ta abin da muka faɗa na farko, mun gaya duniya cewa mu ba za mu yi maja ba. Mun gaya duniya tun farko Ba maganan haɗewa, because haɗewa yana da ƙa'idodi.
Ba za ku haɗe da wata jam'iyya ba.
So wannan ƙa'idodin, in kuma ba za ka iya cika wannan ƙa'idodin ba, wata fitina ne ta kanta. So shi yasa muka ba da shawara, mai son ya zo a shigo a gina jam'iyyar SDP, ya je ya shiga jam'iyyar SDP daga ward ɗinsa, local government ɗinsa ko state ɗinsa. Da ka shiga ka karɓi kati, za ka iya takarar kowane mukami da kake bukatan takara. Domin dole mu canza lamarin yadda Najeriya take ciki a yau, domin kaga yadda gwamnati take shiga jam'iyyu, take karya jam'iyyu. So da muka ce za mu yi maja, ba mu san su waye ne da wani manufofi za su zo da shi ba. So saboda haka muka ƙayyade, muka zauna mu a NWC, muka ce babu maganan maja, babu maganan wani ya ce kowa ya sauka a bashi jam'iyya. Saboda shekara da shekaru SDP man ba daga sama ta faɗo ba. Wahala muka yi shekara da shekaru muka gina ta ta zo yadda take, har suka yi sha'awarta. A rubuce yake, muna da tsarinmu kuma muna tafiya da tsarinmu. Shi yasa Allah ya kalli zuciyarmu yake karkato da zuciyar mutane don su shigo cikin jam'iyyar SDP.
Amma a daidai lokacin da kuke samu wasu na shigowa, kuma ana samun wasu 'yan SDP da ke fita sakamakon karɓar wasu sabbin masu shiga da kuke yi.
Kamar su waye?
Kamar muna da ɗan takarar gwamna na jihar Kano, Gwagwarwa, wanda ya sanar da cewa ya fita daga jam'iyyar SDP saboda shigowar Malam Nasir El-Rufai a ciki.
To ai tun farko sai ya nuna maka inda ya biya fom ɗinsa na takarar gwamna, ko ya nuna maka ofis ɗinsa inda ya buɗe na takarar gwamna jihar Kano.
Shi ya ce ɗan takara ne, eh.
Ina kawo ka. Ina kawo ka. Ai in akwai wanda ya bashi takarar, ni na bashi, amma bai cika ka'idodi ba. Sannan party sun yi suspending ɗin shi dama.
Sun dakatar da shi.
Sun dakatar da shi saboda anti-party activities. Sannan shi Yusuf da kake magana, Yusuf mun daɗe da dakatar da shi. Ba shi kaɗai ba, a lokacin wajen su uku ne ko su huɗu muka dakatar da su. Ba na so na dogon bayani a kan shi, amma dai su je su bincika, ya shi ya yi vice president na Adewale. Ka bincika ƙuri'a nawa aka samu a Kano, ina jin bai kai 700 ba.
Amma dai dan jam'iyyar ku ne.
Well, a da kenan nake gaya ma, amma ina gaya maka mu a NWC tun da mun dakatar da Kano State chapter na party din ta rubuto mana complaints akan anti-party activities da yake, kuma muna da record din. Saboda haka mu muna da tarihin dakatar da mutanen da suna ga sun fi ƙarfin kowa. Duk wanda zai kawo ci bayan SDP da muka wahala muka gina ta, aka kawo mutane suka gina ta, wanda ba salary ake biya ba, muna zuwa office kamar civil servant don mu gina jam'iyyar.
Babu mahalukin da zai zo ya nemi ya taɓa mutuncin jam'iyyar mu bashi.
Amma shi wannan ɗan takarar naku na jihar Kano ya ce ba shi kaɗai ba, har da kamar shugabannin rassan ƙananan hukumomi fiye da 30 a Kano duk sun fita.
Ƙarya ne.
Wannan babbar asara ce a ga jam'iyyar ku fa.
Ai ni na ji kunya ma, na farko na ji kunya da na ga deputy senate president a wajen, na ga 'yan jam'iyyar APC a wajen. Sannan duk waɗanda suka kawo ƙarya ne, ba 'yan jam'iyyar SDP ne. Inda gaske ne su kawo membership cards ɗinsu.
Yanzu
Magana nake gaya maka yanzu, the entire structure na SDP na Kano a yanzu haka suna press conference, the entire local government chairmen da duka 'yan takararmu wanda suka yi takara, wanda muna da documents ɗinsu.
Cewa su ba su koma APC ba?
Cewa ba su koma APC ba. Saboda haka ƙarya ne, sun je sun yi yaudara ne. Tun kafin abin ya faru an gaya mana cewa ga abin da ake shirin yi, saboda a ce tun da manyan mutane na shigowa SDP, su ma su je su wani abu suna cewa mutanen SDP suna fita zuwa APC. So inda gaske suke yi, mutanen 'yan jam'iyyar SDP ne, su kawo rekod ɗinsu inda sunayensu members ne na SDP wanda kuma an kai INEC.
Shigowar da mutanen nan ke a jam'iyyar nan ta SDP duka dai batu ne na zaɓen shekara ta 2027 da takarar shugabancin ƙasa. Kawo yanzu wato jam'iyyar SDP na da wani tsari a ƙasa na fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa?
To, na farko dai kaga tsarinmu zai fito bayan INEC ta fito da tsare-tsarenta na primaries. So INEC bata fito da shi ba. In INEC ta fito, sannan party ita ma za ta fito da nata timetable ɗin. So maganan ma tsare-tsare yanzu ba mu fara shi ba. Maganan wani mun ɗau wani guda ɗaya da zai takarar shugaban ƙasa, babu ko guda ɗaya, ba wanda muka ɗauka. Allah ne kaɗai sama zai shugaban ƙasar Najeriya. Mu aikinmu a yanzu shine mu tabbatar da cewa jam'iyyar nan za ta ma kowa adalci, kowa zai samu adalci, kuma kowa zai bi dokan jam'iyyar SDP. Na biyu, zaɓuɓɓuwan nan zuwa kusan kashi uku suke. Akwai a state level masu neman governor, akwai masu neman senators, akwai masu neman House of Reps, akwai masu neman state assembly. So wayannan abubuwa ne na state. A sama ne inda rigiman take, masu neman president. So wannan shine wanda za a ce ana tunanin za a iya samun 'yan rigima saboda wa'yanda za su fito suna neman president a kai. To kowannan ma muna ƙoƙari, party tana ƙoƙari ta tabbatar da cewa ba a samu wannan rigiman ba. Muna iyakacin ƙoƙarinmu, muna gaya mutane duk wanda zai shigo kar ya shigo ya ce mana shi za a ba takarar president, babu wannan a jam'iyyarmu.
Wasu jam'iyyu suna da tsarin karɓa-karɓa tsakanin shiyoyi na ƙasa, wato zoning. Menene tunanin jam'iyyar SDP game da wannan batun na zoning?
Mu ba mu da wani abin da muka tabbatar da shi akan maganar zoning. In ka tuna, mun je har Supreme Court tsakanin Donald Duke da Professor Jerry Gana akan zoning. Jerry Gana ya je from the Federal High Court to Court of Appeal to the Supreme Court. Ya ce wai party ta yi zoning presidency zuwa arewa. Sannan Donald Duke daga arewa yake ba, daga kudu yake. Sannan muna da provision wanda a form wanda za ka yi signing, in convention is transparent, babu wani abu, ba za ka kai jam'iyya kotu ba. Kuma in ka dubi judgment, especially na Court of Appeal da Supreme Court, sun yi kaca-kaca da shi, har suka ba da damiji cewa ya biya party abubuwan da ya faru. So kuma a constitution na Najeriya a 1999 ina cikin wanda na kai PDP kotu akan maganar zoning. Ni ne na farko, domin sun ce sun yi zoning presidency zuwa kudu, a kudun ma zuwa wani mutum guda ɗaya. Mu kuma muka ce a'a, baya cikin tsarin dokan SDP. Saboda haka aka je kotu, kotu ta ce zoning discrimination ne. Ba za ka iya zoning, ba za ka iya discriminating 'yan Najeriya ka ce ba su da 'yancin su yi takara because sun fito wani waje ko wani ɓangare na Najeriya wanda bai dace ba. So as far as we are concerned, by law, Supreme Court ta ce zoning is discrimination.
Shugaban jam'iyyar SDP Alhaji Shehu Musa Gabam kenan a tattaunawa sada Haruna Shehu Tangaza. To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin. Za mu dawo nan da minti 30 a shirin hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.